Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Muradi ta gani tsaye yana kalle-kalle, da alamun ita yake nema, yayin da wayar hannunta ke ruri. Take jikin Musa ya ɗauki rawa sakamakon idanunsa da suka sauka akan Muradi, dan ba zai taɓa manta irin wahalar da ya sha a hannunsa ba. A matuƙar gigice ya waigo kalli gefensa, inda Kisna ke tsaye tana kallon Muradi. Ranta a matuƙar ɓace dan ba ta yi tsammanin shi Daɗi zai turo mata ba a matsayin wanda zai ɗauke ta. Ta ɗauka direba zai turo mata kamar yadda suka yi da shi a waya. Su sauke Musa a gidansa, su kuma su ƙarasa gida. Wayar hannunta da ya ɗauki ƙara ya sa hankalin Musa ya ƙara tashi, don ya san kiran daga wurin mutumin da ya fi tsoron haɗuwa da shi ne fiye da kowane halitta a duniya. Ita ko Kisna ko a jikinta babu wani alaman tsoro a tattare da ita, illa ci gaba da kallon Muradi take yana ƙoƙarin neman ta. Har lokacin kamalarsa da tsananin kyawun sana nan ya sake fita daban a cikin mutane. Sai dai ita duk wannan nagartar tashi ba ta gabanta, bare su ɗaɗa ta da ƙasa. Cikin tsananin tsoro Musa ya ƙasa da muryarsa sosai, ta yadda daga shi sai ita za su iya ji, sannan ya soma magana. Yanzu ya za mu yi kenan, Ifemi? Ya kamata na bar wurin nan tun kafin ya gan mu, mu haɗu da ɓacin ransu. Ba na son na haifar maki da damuwa daga dawowarki. Kar ka damu, babu abin da zai faru. Sai alkhairi da da yanzu daban ne. Yanzu fa shekaru na 18 a duniya. Na san abin da nake yi, kuma na san abin da ke damuna. Ina da 'yancin kaina, ina da damar da zan zaɓan ma kaina wanda zan yi rayuwa da shi. Don haka ka natsu ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. To wannan da kake gani mai sauƙi ne. Zo mu je Ifemi, kar ka zama matsoraci mana. Ta ƙarasa maganar tana ɗaukar wayarta da ke ƙara ta manna a kunnenta. Na ganka, gane nan, ta faɗa a tsakaice tare da katsa kiran ba tare da ta bari yayi magana ba. Ifemi, janyo wannan akwatin, idan mun sauke ka da shi zaka wuce gida, dan tsarabar ka ne a ciki. Zuciyar Musa ta cika da tsananin mamaki mara misaltuwa. Ya rasa wani irin so Kisna take masa. Da me ya kamata ya biya ta wannan tarin soyayyar da take masa? Ya tambaye kansa yana sanya wa kansa kuzarin biyo ta. Sai da suka kusan karasowa dab da Muradi, sannan ya lura da Kisna ce ke tahowa tare da Musa. Take kirjinsa yayi wani mahaukacin bugawa da ƙarfi, yana matuƙar mamakin ganinsa a tare a daidai wannan lokacin. Idanunsa ya mutsuka domin tabbatar da su ɗin yake gani ko kuma gizo suke masa. Ko da ya sake kallon su, ya tabbatar ma kansa cewa tabbas su ɗin ne suke ƙoƙarin ƙarasowa inda yake. Zuciyarsa sai gaba ɗaya ta tsaya ta daina aiki na wucin gadi, kafin daga baya ta soma bugawa da matsanancin ƙarfi. Wannan wace irin zazzafar soyayya ce ta afkawa rayuwar Kisna? Kenan duk nisan da ta yi da ƙasar suna tare? Ya tambayi kansa tare da sauke wani wahalallen lumfashi, yana gyara tsayuwansa a daidai lokacin da suka wuce ta gabansa. Ko kallon inda yake tsaye Kisna ba ta yi ba, ta ƙarasa bayan mota tana ƙoƙarin buɗe boot za ta saka kayan. A zuciya Muradi ya ƙaraso inda suke. Me wannan yake yi tare da ke? Ki ce min mafarki nake ba shi ba ne da ke. A hankali ta ɗago idanunta sannan ta yi masa kallon banza ta ce, I don't understand you, what are you trying to say? Shiru ya kasa cewa komai, dan kwakwaran motsi ma kasawa yayi. Ya zuba mata ido yana kallon ta har ta sa akwatin. Ta ba Musa umarnin saka na hannunsa ta rufe boot. Ta nufi murfin mota za ta buɗe wa Musa. Muradi ya ƙara so ya riƙe hannunta. Ba zan bari wannan ƙazantar ya shiga min mota ba. Isna, mutunci na ya zube. Fuske hannunta ta yi a fasace tana ɗaga masa hannu. Sai mi idan bai shiga ba? Ta yi magana tana masa kallon sama da ƙasa. A wulaƙance. Sai a lokacin Muradi ya tabbatar da gaskiyar da yake nema. Tabbas ba mafarki ba ne, Musa ne a gefenta. Ya salam, ya furta yana fitar da iska. Hankalinsa idan ya yi dubu ya gama tashi. A hankali Musa ya ƙaraso kusa da ita ya marairaice fuska da murya kamar zai mata kuka. Ifemi, ki yi haƙuri ki bi shi ke ɗaya. Ni zan samu mota na koma gida. Ba na so ki shiga damuwa a sanadiyya na. Please do what I said before everything could have messed up us. Kallon sa Muradi yayi duk da tsananin baƙin ciki da takaicin da yake ciki. Ba na fatan wani abu ya same ki. Kalli yadda surar jikinki ta koma. Muradi ya dube ta sosai, fata jikinta ta yi luwai-luwai, ta masifar canzawa, tamkar tana wanka da madara, sai sheƙi take zubawa. Ba zan so a taɓa man lafiyan jikinki ba. Ki taimake ni ki shiga, kin ji Ifemi? Babu musu bare gardama ta shiga bayan mota ta zauna. Ya mai da murfin motar ya rufe, sannan ya dawo ya buɗe boot ya fito da jakar kayansa. Ya soma ja, take masu taxi da ke patrol a wajen suka yo kansa, ya miƙa wa ɗaya daga cikinsu. Jakar ya shiga bayan mota. Shi ma direban ya saka jakar a bayan mota ya shiga suka wuce. Muradi ya fitar da iska mai zafi yana takaicin hali irin na Kisna. Rashin kamun kan yarinyan sai taurin kan bala'i kamar na mutanen farko. Shi dai this time around babu ruwansa, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa a kanta. Ba shi da sauran dabara tunda duk bata ga ƙoƙarinsa ba na son inganta rayuwarta. Hasali ma Musa ba shi da laifi kamar yadda zai ta sha faɗa.
Ita ce mai laifi, dan da ta haƙura da shi, tabbas zai haƙura da ita, ya ci gaba da rayuwarsa, tunda ya san ba ajinsa ba ce. Nauyayyen ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya yi ƙoƙarin sanya wa jikinsa jarumta. Ya buɗe ɓangaren da take zaune, muryarsa a dake ya ce, "Ki fito ki koma gaba, dan nan babu direban ki." Ta yi masa banza tamkar ba mutum ke mata magana ba. Shi ma kallon ta ya tsaya yana yi, ta bala'in haɗa fuska tare da kamewa wuri ɗaya. Tana ciza lips ɗinta na ƙasa. Ganin bata da niyyar fitowa ya kamo tsintsiyar hannunta. "You are very stupid, fito ki koma gaba." Cikin bakin cikin ta fito da ita. Ya buɗe gabar motar ya shigar da ita. Ya rufe ya zagaye kafin ta yi yunƙurin fitowa. Ya shiga ya rufe ko'ina sannan ya figi motar a guje. Tashin motar yayi da gudu daidai da tarwatsewar zuciya. Kanta ya fara da matsanancin ƙarfi saboda yadda ya ja motar. A hankali ta kalli gefen da yake zaune, fuskar ta cike da masifa, niyyar sauke masa abin da ke kan shi. Yayi daidai da shi ma ya waigo, idanunsa suka tsarke cikin na juna. A tare zukatansu ya buga a dalilin yanayin fuskokinsu, kowannensu fuska a ɗaure. Duk da ya so ɗauke ƙwayar idon shi a kanta, amma ya kasa. Kisna ta yi mashi ƙwarjini, ga wani kyau na musamman da fuskar take ɗauke da shi. Ta dawo tamkar wata baturiyar Ingila. Gaba ɗaya jikinsa ya bala'in sanyi daga kallon tsanar da take masa. Shi ma take ji kasalar tsananta ya saukar masa, ta mamaye ilahirin jikinsa, abinda bai taɓa ji ba kenan a iya tsawon rayuwarsa. Ya san dai baya tsanarta, haka zalika baya santa. Komai yana yi mata ne darajar iyayenta da bai san abin da zai saka masa ba da shi. Ita ce ta fara janye idanta ta maida shi gefen titi, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta. Saurin kallon gabansa ya yi a dalilin hon ɗin da wani mai mota jib ya yi masa, haɗe da ihu "Muradi!" Ya yi saurin juyowa kan sitiyarin motar, ya kauce ma motar. Gaba ɗaya Kisna ta zubo jikinta tana ƙwalla wani razananniyar ƙara cikin tsananin tsoro. Ya tsaye da motar, zuciyarsa na wani irin dokawa da matsanancin ƙarfi. Mutumin da ke da jib ɗin ya tsaya yana masa magana. Cikin zafin rai Muradi ya yi winding ɗin gilas yana ba shi haƙuri don ya san kuskurensa ne da na makirar da ke zaune a gefensa. Tsaki ya ja yana kallon ta makale a jikinta. Makirar yarinya kawai, ga tsoro gaban tsoro. Wallahi baba mai gadi ya baki sunan da ya dace da ke. Ya yi maganar a cikin zuciyarsa. A hankali sihirtaccen ƙamshin turarenta mai sanyi ya yi wa zuciyarsa diran bazata. Ya rumtsa idon shi gam yana sauke zazzafan ajiyan zuciya tare da jin haushin kansa da bai yakice ta a jikinsa ba. Yana ƙoƙarin janye jikinsa ta yi saurin janye jikinta daga nashi. Cikin jin haushin haɗuwar da jikinsa ya yi, tana jan dogon tsaki tare da dafa kanta. Wash, ya dai kamata ka mai da hankalinka kan abin da kake, don rayuwa tana da matuƙar muhimmanci gare ni. Ta ƙarasa maganarta tana jan wani sabon tsaki, yadda ta ji kanta ya tsara fiye da ƙa'ida, domin kuwa wani irin sara yake mata kamar ana sassaƙa mata guduma. Lumshe idonta ta yi sannan ta yi baya da kujera da take zaune a kai, tana sauke lumfashi a hankali. Tsaki ya ja mata fiye da wanda ta yi, sannan ya ja motar suka hau titi. Har suka isa gida bata sani ba sai da ta je yana waya da Samir. "Samir, ai mun iso gida yanzu, zan taho. Please ka bani wasu 'yan mintuna." Ta buɗe idonta ta yunkura ta fito daga cikin motar, ko ta kan akwatin kayanta bata yi ba. Haka zalika bata kalli inda yake ba, illa muryanta da ya ji a lokacin da take ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. "Ka ƙarasa aikin ka, ka shigo min da akwatunan, dan baka da maraba da ɗan aikin gidan nan." Tana gama faɗan haka ta soma tafiya a natse. Shi ma bai ce mata uffan ba don ba shi da lokacinta. Ya raina duk wani ajinta da isa, tunda za ta iya makalewa mutum kamar Musa. Ya fito ya ba wa sabon direban su Lawal umarni, ya jingina jikinsa da mota yana kallon yadda take rausaya. Hatta kusa kaiwa cikin falo, tana shiga ta hango Momi ta saki ƙara tare da ƙwalla mata kira ta ƙarasa da gudu. Ta rungume ta tsaf tana dariyar murna. Gefe guda kuma zuciya tana cike da tsoro, duk da ta san da wuya Muradi ya faɗi ya ganta da Musa. Momi ta zare ta a jikinta tana kallonta, kawai saboda ganin yadda ta ƙara girma da kyau, ta zama cikakkiyar budurwa, komai ya ji a jikinta. Suna tsaye Lawal ya shigo da akwatunanta. Ta yatsuna fuska kamar ta yi magana, sai kuma ta fasa, tunawa da ta yi a gaban sahibarta take. Jan akwatunan ta yi ta nufi ɗakin su ta shiga, sai dai bata iska Zi ba, don haka ta faɗa toilet ta watsa ruwa, sannan ta saka wata doguwar riga mara nauyi. Ta nufi sashin Momi tana tambayar Zi. "Tana makaranta, zuwa anjima zaki ganta." Kisna ta yatsa na fuska wanda ya riga da ya zame mata jiki, sannan ta ce, "Gaskiya Naija akwai ci baya Momi, yanzu har na ƙara karatuna na bar Aunty Z. Ta yi kusan 2 years kafin na bar ƙasar nan, ko da yake da ta so da kun tura ta wata ƙasar ita ma." "Haka ne, zai ce akwai kulafincin gida." "Kulafincin gida ko kuma kulafincin yaya Samir? Ban sani ba, mu je ki ci abinci." Abinci kusan kala huɗu ta ci suna hira da Momi. Sai bayan la'asar zai ta shigo da murna ta tun daga harabar gidan ta samu labarin dawowarta. Tsayawa ta yi bayan ta rufe mata ido tana faɗin "Canki." Kai tsaye Kisna ta kira sunanta. Cike da ɗoki ta yi dariya ta buɗe mata ido. Suna cikin haka sai ga Anti Afra. Wata irin ƙara ta saki sannan ta rungume Kisna. Ita ma ta rungume ta. "Kisna, ke ce haka? Kin ganki kuwa?"
Kamar wata Balarabiya ko? In ji cewar Zi. Wallahi babu wani bambanci. Suka sa dariya gaba ɗayansu. Afra ta ja hannun Kisna zuwa ainihin falon gidan, yayin da Zi ta shiga ɗaki don watsawa jikinta ruwa. Hira ta ɓalle tsakanin Anta Afra da Kisna. Suna cikin hirar Kisna ta kalli Anta Afra ta ce, "Anta Afra, ya naga kin ƙara lalacewa fiye da yadda na bar ki sadda na bar ƙasar nan. Wai me damuwarki ne haka? Ko dai kina da matsala da yaya da masu ne, kika bar ma cikinki kina ta azabtar da kanki a banza?" Ta yi mata tambayar a jere, tana sake kafe ta da idanunta domin jin abin da za ta ce. Ganin ta yi shiru ga yanayinta gaba ɗaya ya sauya, alamun dai tana cikin damuwa, ya sa Kisna kamo hannunta. "Please tell me, Anta Afra, ki faɗa min damuwarki, don Allah ban ji daɗin yadda na ganki ba. Damuwata tana da girma da ba zan iya faɗa maki ba, amma kar ki damu, da sana zan shawo kan komai. Ai dai kin san antinki babu sanya wurin damuwa." Kisna ta gwada tana murmushi. Bayan Anta Afra ta koma ɓangarenta, Zi ta fito ta shiga kicin, ita kuma ta koma ɗaki ta kwanta ta soma tunanin Musa. Tsawon wasu awanni ta ɗauka tana tunaninsa. Ita kanta wani lokacin tana mamakin yadda girman son shi yake a zuciyarta, ta yadda ba ta iya haɗa shi da kowa don tana jin shi kamar rayuwarta ne. A haka har bacci ya ɗauke ta, mai cike da mafarkinsa kala-kala. Hayaniyar mutanen gidan da suka dawo aiki ne ya tashe ta daga nauyayyen baccin da take da ya sure ta tun bayan la'asar. Gashi yanzu har an idar da mangariba. Madu ya shigo yana cewa, "Mutanen London kenan, an dawo lafiya?" Dariya ta yi ta ce, "Lafiya yaya Madu, na same ku lafiya?" "Alhamdulillahi, ki je in ji momi." Ta miƙe, "Ina zuwa." Toilet ta shiga ta ɗauro alwala ta yi sallan mangariba da isha'i. Sannan ta fito zuciyarta na wani irin tsinkewa a lokacin da ta hango Muradi a saman dani yana cin abinci, ƙirjinta yi ta bugawa. Kujerar da momi ke zaune ta raba ta zauna. A yangance tana faɗar, "Momi, yau na manta dama ina son na ce me yasa ba a turo yaya Samir ko Madu ko direba ba ɗauka ta sai wannan saura kaɗan yau da gawa ta za a kawo maki. Na sha faɗa maki Muradi ya wuce wannan aurenki, yayanki ne fa, ni fa yayyena guda huɗu ne, ki daina saka shi a sahun yayyena. Sannan shi ai ya san matsayinsa, ke ce dai kika kai shi inda Allah bai kai shi ba. Kar ki fara da bani ciwon kai Kisna daga dawowanki, yanzu ke ba yarinya ba ce. Bari na sake faɗa maki matsayin Muradi, ɗan yayana ne da muke ciki ɗaya kamar yadda na sha faɗa maki. Ya aka yi duk tsawon lokacin nan ba mu taɓa ganin yayan naki ba wanda ya kasance mahaifinsa?" Wata tsawa momi ta daka mata. "Kin san bana son tambaya ko? Maza tashi ki bar wurin nan." A tsorace ta miƙe ta nufi hanyar shiga ɗakin su. "Ina za ki Hajiya Kisna?" Yayi dauriyar faɗar haka don kar momi ta fahimci damuwarsa. Ta galla masa wata ƙatuwar harara. "Dawo ki ci abincinki." Ya tsina fuska ta yi a ranta ta ce ba za a dawo ba. Uban 'yan iya yi kawai. Ta koma ta zauna kan kujera. Kasa ci gaba da cin abincin yayi. Ya tsura mata ido zuciyarsa na raya masa al'amura da dama. Sai da ya miƙe ya dawo kan kujera sannan ta dawo ta ci abinci. Dadi ya yi matuƙar murna da dawowar Kisna. Ganin ta zaune akan kujera da alamun natsuwa tattare da ita, ya sa zuciyarsa samun natsuwa. "Auta," ya furta a hankali. Jin muryar Dadi ya saka ta tsalle. Ta nufi inda yake a guje tana kiran, "Dadi na, daɗi na." Ta faɗa jikinsa tana neman ƙyalƙyala mai dariya. Ya ce, "Mama na, sannu da dawowa. Fatan an ƙara karatu lafiya." A shagwabe ta ce, "Lafiya lau daɗi. Tun ɗazu nake jiran dawowarka. To yanzu gani na dawo, bari na je na watsa ruwa. Maza ki fito min da tsaraba ta kafin na dawo." Ta yi murmushin jin daɗi tana ɗaga masa kai. Ɗaki ta koma cike da ɗauki, ta fito da akwatin da ta zo da shi. A lokacin Samir, Madu da Muradi har ma da Zi suna zaune. Ana chapter ta zauna ta soma raba tsaraba. Ta ba ma kowa nashi, ta cire wa masu aikin gidan. Ta kira su ta basu, hatta baba mai gadi ta cire masa nashi amma banda Muradi. Duk suka tsura mata ido har ta gama, sannan Samir ya ce, "Ina tsarabar Muradi, na ga kin ba wa kowa banda shi." Ta dube shi sosai fuskar ta a haɗe. "Wane ne hakan kuma yayi Samir? Kina hauka ne? Ni zaki tambaya waye shi?" Ya mata tambayar a kufile kamar zai wanka mata mari. "Ni ban san shi ba, don haka ban yi tsaraba da shi ba." Kamar jira suke ta faɗi haka, gaba ɗayansu suka dawo mata da tsarabarta. Suka miƙe tsaye suka barta daga ita sai Muradi, wanda ko kallon inda take bai yi ba. Harkokinsa yake akan system, don kallonta ma na sa shi matsanancin faɗuwar gaba. Tsaki ta ja ta miƙe. "Aikin banza, sai mi idan kun dawo man da shi, mai zai dame ni? Babu abin da zai dame ni sai ma wasu da za su more shi." Ta kwashe na daɗi ta nufi ɓangarensa a daidai lokacin da ya gama shirinsa. Yana ganin ta ya faɗa da fuskar shi da murmushi. "Duk tsaraba ta ce wannan mamana?" Kisna ta ɗaga masa kai sannan ta zuba kayan a saman kujera. "Gaskiya mamana na gode, ni ma zan maki kyakkyawan tukuici tare da neman alfarma a gurinki." Ya kamo ta ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. "Mama na, kin ƙara girma, kin yi kyau." Ta yi murmushi ta ce, "Haka kowa yake cewa. Idan na natsu akwai magana mai muhimmanci da zan yi da ke. Na san za ki fahimce ni da kunnen basira, tunda da dukkan alamu mamana ta san ciwon kanta yanzu."
Ta sake ɗaga masa kai kusan minti 10 suna magana. Su Samir Kau suna ɗakin Momi, babu wanda bai zagi Kisna ba. Wallahi Momi, har yanzu Kisna na nan da mugun halinta. Zuciyarta ba ta da kyau, na rasa abin da Muradi ya mata da ta ɗauki karan tsana ta ɗaura masa, in ji cewar Madu. Babu abin da ya mata, da ikon Allah mugun halinta akan ta zai ƙare. Duk ku fita harkar shegiya, ta ƙarasa magana tana fitowa. A nan ɗakin Daɗi Momi ta biyo sa da abincinsa, tana zabgawa Kisna harara, take ta sha jinin jikinta. Ya da hararan min uwa daga dawowarta? Ai ta san abin da ta yi, kuma wallahi idan bata canza manufarta akan Muradi ba, kowa zai je mu da ita a gidan nan. Ta faɗa hakan tana sake zabga mata harara. Wani abu ne ya faru? Gaskiya ni ma idan akan Aliyu ne za mu samu matsala mamana. Ganin sun haɗe mata kai sai ta fahimci yadda suke ƙaunar Muradi. Hakan ya sa ta yi simi-simi ta bar masa ɗakin. Su je su ƙarata, ba ta yi masa tsaraba ba, kuma babu wanda ya isa ta bashi. Yau kwana 3 da dawowar Kisna, amma babu mai shiga lamarinta. Duk wanda ta yi wa magana baya kula ta. Kowa ya ɗauke mata wuta akan abin da ta yi, ita ma ta share su. Amma samun kiran Musa da ta yi, yana son ganin ta a waya, ita ma kuma tana son ganin sa. Wannan dalilin ya sa ta saki fuskar ta sosai da kowa, amma still babu wanda ya waiwaye ta. Ta ba wa Zee haƙuri, ki yi haƙuri Anti Zee daga fushin da kuke da ni. To ke ɗin ce baki da kirki ai, ba a yin haka. Yaya Aliyu na matuƙar kula da rayuwarki tun kafin ki bar ƙasar nan har zuwa sadda kika dawo. Duk kuɗin da za a aika maki zuwa London daga aljihunsa yake fita. Shi ne mutumin da ya tsaya saman lamuranki. Ta ya za ki bawa kowa abu ki hana shi? Mu ji daɗi bayan har masu aiki kin bawa. Na ji na yi kuskure, ni yanzu ba na son na samu matsala da kowa a gidan nan. Mu je ki raka ni na bawa Yaya Samir haƙuri. Da ƙyar ta lallaɓi Zee ta jata ɗakin su ta bashi haƙuri. Ya ce muddin kina son na haƙura sai kin bawa Muradi haƙuri. Muryar ta a raunana ta ce ku yi haƙuri. Yayi kamar ba da shi take magana ba, har sai da ta sake maimaitawa. Wuce, ya faɗa a taƙaice. Kai tsaye daga ɗakin su na Momi suka shiga dan ba ta haƙuri ita ma. Faɗa ta yi mata sosai sannan ta ce ya wuce amma ki canza. Na ji Momi.